Jama'a, assalamu alaikum. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Mubina take cewa ta rasa abin da ke damun masoyin nata. Shin yanzu da a ce rasa shi ta yi, ai da ta haukace. Wa iyazu billahi. Allah kada ka nuna min wannan rana. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ta jawo wayarta da ke ta faman ruri alamar saƙo na shigowa, ta buɗe ta soma karantawa kamar haka. Ya salam, Mubina, zuciyata ba ta da sukuni ballantana ta samu kuzari har sai ranar da aka wayi gari na mallake ki a matsayin mata wacce za mu yi rayuwa ta har abada. Mubina, don Allah ki riƙe ni, kar ki guje ni. Idan har kika guje ni, ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Mubina, ko kin san bacci ya ƙaurace wa idanuwana a dalilin tsantsar ƙaunarki? Damuwa ta ɗaya, kada na rasa ki, domin ke ce rayuwata. Ko kin san zuciyata na azabtuwa idan ina tunanin rabuwarmu ko da da wasa ne? Wallahi zan iya mutuwa idan har na rasa ki. Don mahaliccin zuciya, maƙagin so da ƙauna, ki riƙe alƙawarin soyayyata. Ki jajirce a kan sona duk rintsi. Ta maimaita karanta wannan saƙon har kusan sau uku tana nazari a kan rubutun. Ita ma ta soma rubuta nata saƙon kamar haka. Ya salam, ya Mubarak, ka sani zuciyata a shirye take da ta jure duk wani matsi ko ƙunci da zan fuskanta a rayuwata in dai akan ƙaunarka ce. Ina son ka fiye da yadda nake ƙaunar kaina. Nauyin ƙaunarka a gare ni daidai da ƙwayar zarra wani abu ya taɓa ranka, ni ma yakan wanzu a zuciyata. Da za ka amince min Yaya Mubarak, da na zo na yi jinyarka. Kusan babu wanda ya samu bacci a daren, don ƙwara Mubina ta ɗan rintsa, amma Mubarak yanda ya ga rana haka ya ga dare. Roƙon Ubangiji kawai yake akan ya mallaka masa Mubina. Da safe Mubarak kwance saman kafet ɗin ɗakinsa, hotunan Mubina ne baje a gabansa. Hawaye ne kawai yake zariya a kuncinsa. Hajiya ta yi sallama ta shigo, ta zuba masa idanuwa, amma shi bai ma san ta shigo ba. Ta zauna a gefensa, ta kira sunansa, Mubarak. Da sauri ya ɗaga kai yana dubanta. Ta ce, lallai tasirin son yarinyar nan yana gab da zautan maka ƙwaƙwalwa. Yanzu wannan ita ta hana ka ci, ta hana ka sha, ta hana ka ka zo ko bakin ƙofa, bare har ka gaishe ni don an ce ka haƙura da ita. Lallai gab muke da rasa ka, idan har ba mu mallaka maka ita ba. Ta ja numfashi game da yin shiru. Ya goge ƙwallon fuskarsa ba tare da ya tanka ba. Ta kira sunansa, Mubarak, na baka izini ka je gurin iyayen yarinyar nan ka nemi aurenta. Idan har iyayenta sun baka, to insha Allahu zan tsaya maka na ga ka mallake ta. Wani irin sanyi ne ke ziyartar zuciyarsa. Ya duka ya kama ƙafafuwanta yana godiya. Hawayen da suka taru a idon Hajiya suka gangaro saboda ganin farin cikin autanta. Ta shafi kansa tana saka masa albarka. Ta jawo kular abinci da kanta ta soma bashi har sai da ta tabbatar ya ƙoshi, sannan ta ƙyale shi ta ɗauki kulolin ta fita da su. Tana fita ya faɗa toilet ya watso ruwa, ya shirya cikin manyan kaya, shadda ash color ɗinkin tazarci, ya yi matuƙar kyau. Ya kawo hularsa ya ɗora, ya bi jikinsa da sanyayyen turaren Birensa, ya ɗauki mukullin motarsa ya fita. Gudu yake sosai a mota, yau jinsa yake tamkar ba shi ba don tsananin farin ciki, musamman da ya gan shi ƙofar gidan. Yana ji a ransa Baffa ya ba shi Mubina. Tun da yake a duniya bai taɓa jin farin ciki kamar na yau ba. Da sallamarsa ya shiga, fuskarsa ɗauke da farin ciki. Cikin murna suka tarbe shi. Umma na faɗar, a'a Mubarak, ashe kana gari muka ji ka shiru. Bari na kawo maka darduma ka zauna. Ta shiga cikin sauri ta ɗauko masa, ta samu kujera 'yar tsugunne ita ma ta zauna. Mubarak ya gaishe ta, ta amsa cikin nuna kulawarta a kansa. Ta ce, kwana biyu muka ji ka shiru, har Baffa na tambayar ko lafiya? Ya yi murmushi, lafiya ƙalau Umma, ban dai samu zuwan ba ne. Ta ce, Allah sarki, Ya su Hajiyar? Ya ce, suna nan lafiya lau. Ina Khalid ne uban ƙiriniya? Suna masallaci shi da Baffa, ai yanzu za su shigo. Daga nan suka hau labarin duniya. Bai jima ba Baffa ya shigo, da gudu Khalid ya ƙaraso ya haye kan Mubarak yana faɗar, "Yaya Mubarak, kwana biyu baka zo ba. Ka sa ina ta jiranka baka zo ba." Mubarak ya murmushi, "To ai yanzu gani ko?" Ya kaɗa kai yana murmushi, ya gano abin da yake nufi, don haka ₦50 ya ciro cikin aljihun shi ya miƙa masa. "Ungo wannan, ka siyo sweet, yau ban zo maka da chocolate ba." Ya amsa yana tsalle-tsalle. Baffa ya kamo shi, "Zo nan, wai kai ban hana ka roƙo ba ne?" Ya rasa yanda zai yi, kira yake, "Ba fa roƙo na yi ba, shi ya bani." Ya samu ya kubce ya bar gidan. Bayan Mubarak sun taɓa 'yar hira da Baffa, Umma ta kawo musu abincin rana. Tuwon semovita da miyar ɗanyar kuɓewa daga cikin kayan da Mubarak ke kawo musu duk wata. Buhun shinkafa, katan ɗin makaroni, sai sufageti da buhun semovita da kifin gwangwani, sai kayan ti da 50,000. Duk watan duniya ba ruwansa da wasu sun ƙare ko ba su ƙare ba, kuma kullum idan ya zo da abin da zai zo musu da shi na amfani. A yau dai Mubarak ba zai iya cin komai a cikinsa ba, shi yasa ya bar Baffa na ci, kasancewar kullum idan ya zo ba sai an masa tayi ba. In ya zo da kansa zai ce a kawo masa, shi ya sa ma bai matsa masa ba. Baffa na gama ci ya wanke hannu, Mubarak ya ce, "Dama Baffa gurinka na zo." Baffa na jinjina maganar, "Gurina kuma?" Ya ba shi amsa da i, ya ce, "To gahi, waje ne za mu fita ko nan ma ya yi?" Mubarak ya ce, "Nan ma ya isa." Umma ta miƙe ta shige ɗaki, Mubarak ya sadda kai ƙasa. Ya ma rasa ta ina zai fara. Baffa ya dube shi, "Ya dai Mubarak, ka yi shiru?" Ya ɗan sosa ƙeya, "Dama Baffa ba wani abu ba ne, dama Mubina ce nake son idan har za a min izini ina so a bani aurenta." Da sauri Baffa ya kalle shi, hankalinsa ya yi matuƙar tashi, wata zufa ta tsatstsafo gaban goshinsa. Hakan ne ya janyo bugawar zuciyar Mubarak. Ya ƙura masa ido, tabbas abin da zai fito daga bakin Baffa ba mai daɗi ba ne. Baffa ya sadda kai tsawon minti 2. "Allah Mubarak, ban yi zaton akwai abin da na mallaka a duniya da za ka nema na hana ka ba. Ban yi tunanin na mallake shi ba. Sai dai Mubarak, na riga na bayar da Mubina duniya da lahira ga mutumin da bata san shi ba. Mun yi alkawari da shi zai dawo nan ba da jimawa ba. Na masa alkawarin ba zan aurar da Mubina ga wani namiji ba duk rintsi sai har ta shige shekara 20 bai dawo ba. Na tabbata Muhyin shi ma yana matuƙar son Mubina. Ina da yaƙinin Muhyin yana kan hanyar dawowa, don haka nake baka haƙuri. Mubarak, ina maka addu'a Allah ya maka zaɓi mafi alkhairi, ya baka wacce tafi Mubina." Ilahirin zuciya da ruhin Mubarak bugawa suke, zaɓalɓala suke suna shirin ɓullowa daga mazauninsu. Mubarak ya sauka saman gwiwoyinsa, idanuwansa sun kaɗa. Cikin muryar kuka ya ce, "Wallahi Baffa, in so kake in fasa ƙirjina, in ɗauko zuciyata, in ajiye a gabanka don shaidar ƙaunar da nake yi wa Mubina, wallahi zan yi." Mai sauraro, sai ku biyo mu domin kasancewa da mu a cikin littafinmu na Tasirin So, wanda Fatima El Ladan ta wallafa.
No need for any pretending.